Ziyarar, wacce aka kai ta ofisoshin mataimakin shugaban jami'ar jihar Gombe, Farfesa Rashid Abdulganiyu, da mataimakin shugaban kwalejin ilimi ta tarayya da ke Gombe, Dr. Muhammad Gazali Abdulhamid, da kuma sabuwar shugaban cigaban al'ummar Gombe ta Kudu, Aisha Abubakar Sadiq, inda suka bayyana godiyarsu ga wannan tawaga ta Muslim Umma bisa wannan ziyara, inda suka buƙaci Muslim Umma ɗin da su ci gaba da tallafawa cibiyoyi ta hanyar ba da shawarwari masu amfani da addu'o'i domin ɗorewar shugabanci da ci gaba a jihar Gombe. Shugabannin sun jaddada mahimmancin haɗin kai tsakanin musulmi tare da kira ga bin koyarwar ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta hanyar inganta soyayya da girmama juna da zama lafiya.
Kullum idan aka ce wani an ɗaura masa wani nauyi, ko da na siyasa ne ko aikin ofis ne, al'umma su ɗauka cewa aikin su ne, kuma su kasance tare da shi. Kullum in ya tuna cewa fa shi yana wakiltan wasu ne, to yakan taimakan mutum ya yi taka tsantsan a duk abin da zai yi.
Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara ɗabbaƙar da mu a yanda muka samu junanmu a bisa tafarkin da muke tafiya a kai. Haƙiƙa ba za mu iya bayyana jin daɗinmu da farin cikinmu ba, kasancewan yadda 'yan uwa suka nuna 'yan uwantaka.
Da yake magana a madadin tawagar, shugaban ƙungiyar Muslim Umma na jihar Gombe, Dr. Usman Ali Abdullahi, ya ce ziyarar na da nufin bayar da goyon baya da shawarwari bisa ƙa'idojin addinin Islama. Ya kuma jaddada mahimmancin ƙudurin al'umma da yin aiki tare da masu ruwa da tsaki domin bunƙasa ci gaban zaman lafiya a faɗin jihar. A mai da jawabinsa, Dr. Gazali Abdulhamid, wanda shine mataimakin shugaban kwalejin ilimi ta tarayya da ke Gombe kuma wanda aka zaɓa a matsayin sabon shugaban kwalejin, ya bayyana godiyarsa ga wannan tawaga.
Ziyarar ta zo a lokacin da ake bukatanta, saboda shi ɗan adam yana so ya ga yana tare da yan uwansa bil adam. To in ka samu abu na daɗi, za ta ka jin daɗi, ta ka murna. In ka samu abu na akasin haka kuma, amma su zamanto suna tare da kai wajen jajirtawa.
Wannan ziyara dai zumarsa ita ne ƙarfafa dangantaka da 'yan uwantaka da kuma aiki tare domin ci gaban jihar Gombe, arewa maso gabashin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.